Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi. Noman gero, noman shinkafa, noman maiwa, noman dawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Na Duƙe, wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki kowa ya zaka duniya kai tarar. Shirin da muka gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo domin su warware mana zare da abawa akan muhimman abubuwan da ya kamata a wajen kiwo don samun riba. A yau mun sake dawowa tare da Dr. Mubarak Muhammad Bello Sokoto, masani kan lafiyar dabbobi, domin mu ɗora inda muka tsaya a makon da ya gabata akan me ake kira akuya kuma ya ake kiwon akuya don samun riba. Dakta, mu nema barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To dakta, za mu ɗora da tambayar mu akan wannan akuya. Shin akan samu bunsuru in ya soma balaga shi kan yi wari? Shin ina warin da ke samar ke hitowa ga wannan bunsurun?
To, ainihin bunsuru yana da wani abu da ake kira male factor. Waton kusan akwai wasu sinadarai da ke cikin jikin shi waɗanda ya kasance su ne suke fitar da wannan warin da ake ji gare shi. Kusan shi ga ɗan adam zai ji kamar illa ne, amma shi ga bunsuru shi ka gwadin cewa ya kai bunsuru kenan. Ya riƙa ya isa, ya zama uban garge. Kusan wannan cikin hikimar Ubangiji ya sa wannan warin da bunsuru ke fitarwa yana da alfanu. Alfanu shi ne yakan sa wannan warin nashi yana jawo matan awaki zuwa gare su.
Ok, yakan je gare su.
Ƙwarai, yakan jawo matan awaki zuwa ga waɗannan bunsuran da ke fitar da irin wannan wari. Abin da kenan cikin hikima ta Ubangiji za ka ga matan awaki akwai lokaci wanda ake kira heat period, wanda a wannan lokacin suke buƙatan maza domin su sadu da su, domin ya zamanto akuya ta iya samun ɗaukar ciki. To kusan kamar na ɗan adam, ka ga wannan cycle ɗin na al'ada ta mata yakan ɗauki wata guda ga ɗan adam. To su kuma za ka ga kwana 21 ne wannan cycle ɗin yake yi. To duk bayan kwana 21 akuya za ta shiga cikin wannan yanayin wanda tana buƙatar namiji ya sadu da ita. To kuma wannan lokacin yakan ɗauki awa 24 zuwa awa 36. A daidai wannan lokacin za ka ga akuya tana kaɗa bindi, za ka ga bayanta ya ɗan kumbura haka. Idan ma kana kula za ka ga wasu ruwa-ruwa suna fitowa ga bayanta.
Suna fitowa, Eh, tabbaci.
Za ka ga tana yawan fitsari, musamman inda mazan awaki, in ta ga bunsura ta duƙa. Za ka ga ma wata tana ƙoƙarin, macen akuya amma tana ƙoƙarin hawan sauran awaki mata da suke tare da ita. To wannan alama ne ta tana buƙata.
Alama ce.
To duk bunsurun da ya kai yana da irin wannan warin, to sai ka ga ko bai tahi shi ma akwai abin da yake ji wanda zai ja shi ga wannan macen. To ita ma kuma idan ta ji wannan yana jawo hankalinta ga ta zo garken da wannan bunsurun yake.
Akan dalilin wannan warin da
Kan dalilin wannan wari. Haka kuma wasu za ka ga yanayin shiga cikin wannan yanayin na buƙatar namiji ga matan awaki, kila rashin ƙoshi, rashin wadata yana iya haddasa wannan ya zamanto ba su shiga ba lokacin da ya kamata su shiga. Amma wannan warin da bunsuru ke hitarwa yana taimaka musu ga ya zamanto sun shiga cikin irin wannan yanayin.
Ok, ya zaburar da
Yawwa, ya zaburar da wannan sha'awar tasu ya zamanto sun shiga wannan yanayin. Bayan haka nan kuma kamar yadda ka ce, ka ga ka ce wari. Wari kuma abu na wanda ɗan adam bai buƙata. Saboda haka lokacin da bunsuru ke hitar da wannan kamar wata kariya ta ga garken awaki, saboda baka son ka tai inda warin nan yake. Saboda haka inda sun ka zamna ko inda garken su yake, Da an zauna sai a ce kai, bunsurun ga wari suka yi, sai a jaye. Kaga an bar su, ya zamanto kenan wannan abin ya samo musu wani security haka ba tare da an takura ma zamantakewarsu ba. To wannan shine dalilin wannan warin da kake jin bunsuru yana yi.
To dakta, mahi yawan, ko in ce a duniya ta tabbatar da kuna ana baye na shanu. Shin su kansu awaki ana bayan su?
To,
Don samar da wani iri?
Awaki su ma ana bayan su. Kamar kaga wannan, sai mu ɗora ga bayanin da mun ka fara na cewa sadda akuya take wannan cycle ɗin da take shiga, estrus cycle, da kuma wannan heat period ɗin da take shiga. To su ma awaki domin wata buƙata, to akwai tsari na hanyar waton samar da su ya zamanto waton sun ƙara yawa, sun hayayyafa.
Tana da iri, kar iri ya ɓace.
Yauwa, to a wannan nan na shi bayan yake shigowa. Daga ciki akwai natural mating, kuma akwai wannan shi artificial insemination wanda ake kira baye. Wasu sai sukan kiyaye ne, ya zamanto a kiyaye daidai lokacin da akuya ta shiga cikin wannan
yanayin. Wannan yanayin da ka ambata a baya.
Ƙwarai, abin da zai sa kila kana da wani bunsuru wanda kaka son shi, kaka son a ce ya bi akuya. Saboda kila wasu ɗabi'u, wasu wato features, wasu characteristics, wasu alamomi da aka gare shi ga jiki ne waɗanda suna da hikima, ana buƙatar su.
Kuma kalar irin aka buƙata.
Yauwa, kila don nama yana yawa ya zamanto kila yana da jiki, yana da babban gaba, sai ya zamanto kana sha'awar ya zamanto da iri ne ya zamanto ka samu abin da ya biyo baya. Ko kuma kila don madara, kila uwa tai da jinsin su, yauwa, dangin su, yauwa. Yanzu kaman abin da wannan lokaci akwai Boer goats, wasu awaki waɗanda ake shigowa da su na ƙasar South Africa ne haka asalin su. Waɗannan Boer goats ɗin za ka ga awakin suna girma sosai. Kusan wasu mazan su ma sukan hi rago girma. Ana samun wanda ka kai har kilo 150 cikin su. To za ka ga irin waɗannan irin ana son ya zamanto an haɗa wannan irin domin ya zamanto an samu waɗannan 'ya'yan. To hanya ko dai a yi wannan baye da kace, ko kuma a'a, wasu abin da suke yi waɗanda ba su da zarafin yin bayen, sai ya zamanto a bar awaki lokacin da an kaga sun shiga wannan halin Yauwa, na sha'awa, to sai a jawo su a haɗa su da wannan ainihin bunsurun domin ya bi su.
na sha'awa.
Ko kuma a'a, akwai abin da ake kira teaser goat, waton ya zamanto a samu bunsuru wanda ya zamanto shi abin da ɗaya aka son a ajiye shi cikin wurin, ba shi ake son ya bi ba, amma duk lokacin da akuya ta shiga wannan yanayin tana buƙata, shi bunsurun yana ganewa kuma zai fara biyar ta. To sai ya zamanto akwai abin da ake sa mishi, za a sa mishi 'yar jikka haka, sai ya zamanto ta tare ainihin inda yau mazakutar shi take. Don haka lokacin da akuya ta shiga wannan yanayin zai gane, zai yi ƙoƙarin ya bi ta, amma wannan jikkar da take nan, kila ta leda ce ko ta ƙyalle, sai ya zamanto ta kare shi, ko da ya hau ba zai iya, yauwa, ba zai iya samun ya yi jima'i ba har ya zamanto maniyyin shi ya shiga cikinta domin a samu ɗa. To a wannan lokacin sai a ware ta, sai a kawo ta a haɗa ta da ainihin shi wannan bunsurun da ake son a haɗa ta da shi. Wannan hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu shine ta yin baye ɗin. Shi kuma wannan da kake da su da suke da ainihin ɗabi'un da kake so, siffofin da kake so, su kuma kana iya ya zamanto ka ɗibi maniyyin su awakin nan lokacin da sun ka shiga wannan yanayin, sai ya zamanto an yi musu wannan baye domin a samu irin da ake so. Ko kuma har yanzu wata hanya da ake bi kuma dai duk da kimiyya ta bayar, shine akan iya yi ma awakin allura. Akwai wani ainihin waton sinadari, hormone da ake amfani da shi, wanda idan aka bi matan awakin duka aka yi musu allura da shi, to wannan yanayin na buƙatar namiji za su shige shi lokaci ɗaya. Zai zamanto duk lokaci ɗaya suke buƙatar namiji.
Na'am, shi na tadda sha'awar shi.
Yauwa, yauwa, yakan, wato yakan iya juya yadda ƙwayoyin halittar jikinsu suke, waɗanda ya kasance su ke sa sha'awar ta shigo. To sai idan suka zama duk lokaci ɗaya, to a lokaci ɗaya ko dai a kai su a haɗa su da ainihin bunsurun da ake son haɗa su da shi, ko kuma a yi amfani da shi wannan ainihin maniyyin domin ya zamanto an sanya musu shi, an yi bayen kamar yadda ake buƙata.
To idan muka koma baya kaɗan, a makon da ya gabata ka faɗi irin kima da matsayin darajar jar fata akuya. Me ya kawo fata akuya ja ta hi kowace zama maɗaukakiya?
To ita dai fata akuya ja wadda ake ce mata Moroccan leather, wasu suna ce mata Moroccan leather, amma dai asalinta fata ce ta jar akuya 'yar Sokoto, Red Sokoto goat. Akan ambace ta ne saboda tun shekaru aru-aru ya zamanto ana ainihin sufurin ita wannan fata, akan bi da ita ta yankin Morocco domin a shiga da ita ƙasar Turai. Waton fata ce wadda ya kasance dalilinta saboda ka ga kamar yadda muka ambata a makon da ya gabata cewa ana kiwon akuya ko dai don nama, ko don madara, ko don fatar da take da ita, ko don ƙasusuwanta, ko kuma sauran abubuwan da ake buƙata wanda kila in lokaci ya bayar, yauwa, za mu iya bayani a kansu. To ita wannan fata ta akuya 'yar Sokoto fata ce wadda ya kasance tana da ƙarfi sosai kuma tana da inganci, wanda kusan kamfuna na duniya waɗanda suke yin abubuwan da ake da fata, takalma, belt, jikkuna, fatocin agogo da sauran dai abubuwa dai da ake yi da fata. To wannan fata tana da matuƙar daraja a wurinsu.
Ma'ana tana sauƙin sarrafawa kuma.
Tana da sauƙin sarrafawa kuma tana da quality. Quality ma shine yafi ingancin da take da shi. To wannan fatar idan an samu ainihin akuyar ta asali, kamar yadda na gaya ma cewa za ka ga idan akuya ta asali ce ita Red Sokoto ɗin, za ka ganta ja ce, a cikin jan za ka ga jan yana da baƙi mai duhu kamar an barbaɗa kwalli a ciki. Idan ka hange ta da nisa ma da rana za ka ga kamar kwalli ne an ka barbaɗa ciki, za ka ga tana walƙiya. Sa'an nan za ka ga a wannan fatar irin wannan akuya za ka ga ƙarshen bindinta baƙi ne. Za ka ga ya yi baƙi da abin nan. Za ka ga kuma fuskar wannan akuyar za ka ga tana ɗan da faɗi haka.
Faɗin huska.
Yauwa, tana da faɗin huska. Kuma idan mace ce za ka ga hantsarta tana da girma gwargwado, ta ɗan ja.
Ma'ana dai takan tara nono da
Haka, tana tara nono sosai, yauwa, tana tara madara. Mazan kamar yadda na ce za ka ga suna ɗan da gemu, sannan za ka ga kuma fatar su ta bayansu.
Suna da tsagiya.
Yauwa, za ka ga suna da tsagiya tsakiyar bai wadda ta kai har wurin bindin da ya zamanto yana da baƙi. To wannan ita ce za ka ga asalin fata ta akuya, ta jar akuya wadda take da wannan ingancin da duniya ke buƙata.
To amma cikin bayaninka ka ambaci ƙasusuwanta, su ma suna da amfani?
Kusan kamar yadda ake ce ma nagge daɗi goma, to kusan ita ma akuya ai bata hita da cikin wannan ba. Kusan duk abin da ke cikin akuya babu abin da an na yassuwa. Wannan ita ka ga nama dai ana cin nama. Madararta mun faɗi a makon da ya gabata, mun faɗi ingancin da madarar take da shi, mun faɗi wanda nama yake da shi. Yanzu ga fata mun yi magana. Haka ƙasusuwanta ma akan yi amfani da su. Kamfuna masu yin ainihin sinadarai masu sa ƙarfin jiki suna amfani da su sosai. Ana markaɗa waɗannan ƙasusuwan domin ya kasance an fidda wannan sinadarin a cikin waɗannan ƙasusuwa. Bancin haka nan kuma akan kaman feƙe su ya zamanto a yi wasu abubuwa na kwalliya waɗanda ake amfani da su.
Su ƙasusuwan.
Su ƙasusuwan na ainihin ita akuya. Haka jininta za ka ga shi ma jini akwai kamfuna waɗanda suke yin abinci na zamani, abincin kaji da sauran wasu abincin dabbobi wanda ke buƙatar blood meal. To shi ma wannan jinin, yauwa, akan busar da shi domin ya kasance an yi amfani da shi domin a samar da waton ainihin wannan abincin na dabbobi. Haka kamfuna masu yin mayuka na shafi yanzu suna amfani da madararta, ya zamanto su busar da madarar, a yi amfani da ainihin wannan ita dry milk ɗin tata domin a sanya cikin ainihin sinadaran da ake yin mayuka na shafi da su domin inganta fatar ɗan adam. Haka hanjinta ma, su ma ai akwai Ainihin waton zare wanda ake yi na ɗinkin
asibiti?
Na ɗinkin asibiti, na aikin tiyata. To wannan zaren za ka ga an kan yi shi ne da fatar akuya, saboda yana da abin da ake buƙata na saurin narkewa cikin jiki.
Ok, yana gamewa da jikin.
Yauwa, Daman wanda ake ɗinki a ciki da shi, daman ka ga ba cire shi aka yi ba. An kan bar shi ciki zai narke ya zamanto kamar wani nama ne, domin ya zamanto ainihin ko da ainihin wurin da aka yanka yake warkewa, shi kuma ya riga ya zama nama a cikin jiki. To ainihin hanjin akuya yana daga cikin abin da ake amfani da shi. Wannan kashin ma za ka ga ana amfani da shi matsayin taki. Haka dai duka babu wani abu wanda an yassuwa cikin akuya, babu wani abu wanda ba amfani ake da shi ba.
To in mai sauraro ko mai kallon mu ya ji irin waɗannan fa'idodi ya kalli sa ya ce shi na son shi kiwon akuya, ya zai yi kiwon ta don samun riba?
To kusan kiwon akuya don samun riba, daman dai tun shekaru da yawa da suka gabata, Malam Bahaushe shi kam ya san riba akuya, ya san amfanin akuya. Kusan akuya tana zaman kamar banki. Asusun ajiya na banki ga Malam Bahaushe. Kusan ribar da yake samu, kamar interest da ake cewa ana samu a banki, ko kuma riba ga wanda ya sa hannun jari ne ga sana'a. To wannan 'ya'yan da take haifuwa kusan shi ne kamar interest ne ko kuma ribar da yake samu na hannun jarin da ya saka.
Wai kamar wani tsari zai yi musu kila tara su kamar 20 ko 30 ko sama da haka?
To kusan tsari, abin da dai ake buƙata na farko kamin mutum ya ce zai yi kiwon akuya domin samun riba, ana buƙatar muhalli. Bayan muhalli kuma yana buƙatar ya samu su waɗannan awakin, sa'annan ya zamanto ya tanadi isasshen ruwa da zai ba su, ya tanadi isasshen abinci da zai ba su. In muka koma kan muhalli, ya zamanto muhallin nan wuri ne tsaftatacce wanda ya kasance wuri ne wanda ya kasance wato busasshen wuri, ba wuri wanda ya kasance kila mai damshi ba ko kuma caɓaɓɓen wuri wanda ya kasance yana iya zama sanadin ɗaukar wasu ƙwayoyin cuta a wannan wurin. Sa'annan wurin da akuya ke buƙata, tana buƙatar wuri mai yalwa, saboda ba ta buƙatar ɗai a kawo ta a ɗaure. Tana buƙatar ya zamanto wuri ne wanda ya kasance a wannan muhallin tana da kuma wurin da taka iya kai da kawo. Ko da ya zamanto tana da makwanci, ya zan akwai inda nan take kai da kawo, idan yamma ta yi kila ya zamanto a dawo, ya zamanto a killace ta a wannan wurin da take. Saboda haka tana buƙatar a ce akwai wuri wanda ya zamanto akwai rumfa, ko da rumfa ce ta kara ko kuma ta zana kamar yadda hali ya bayar, saboda zahin rana da kuma kariya ga ruwan sama.
To madalla Dr. Mubarak, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci domin mu dawo sai mu ɗora inda muka tsaya da ci gaba da bayanin da Dr. Mubarak Bello ke mana a kan kiwon akuya don samun riba.
Ina ma'abuta kallon tashar Alu TV, haƙar ku ta cimma ruwa kan ingantattun shirye-shiryenmu masu ƙayatar da ku da ke da matuƙar muhimmanci a rayuwa da suka haɗa da shirin Na Duƙe, wanda Umar Bandi Ƙofar Kware ke gabatar muku domin ilmantarwa.
Wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki ko ya saka duniya kai ya tarar.
Wannan shirin shiri ne da ya ƙunshi noma da kiwo da suka haɗa da noman shinkafa, alkama, kiwon kaji da kiwon kifi da dai sauran ababen da ake nomawa don amfanin al'umma. Inda yake gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo haɗi da masu yi da hannayensu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin Na Duƙe daga nan tashar ku, tashar Alu TV.
Noman doya, noman albasa.
To madalla masu kallon, mun sake dawowa domin mu ɗora inda muka tsaya da masanin lahiyar dabbobi Dr. Mubarak Muhammad Bello Sokoto domin ya ɗora inda muka tsaya. To dakta, dukkan wancan mako mun tattauna akan fannoni daban-daban akan bayani kan akuya kuma da yadda ake kiwonta da kuma fa'idodin da a gare ta. To yanzu waɗanne shawarwari za ka ba al'umma, musamman masu sha'awar su yi kiwon akuya kuma da waɗanda suka ƙyamanci naman akuya da sauran abubuwa?
To shawara ta kusan zan so ta tahi ga su ɗaiɗaikun al'umma da kuma Ainihin waton gwamnatoci, hukumomi. Kusan kiwon akuya abu ne wanda ya kasance yana inganta tattalin arzikin al'umma. Saboda haka ɗaiɗaikun al'umma ina ƙarfafa su akan cewa wanda ke ganin kila mata na cikin gidaje da ka ganin rashin aiki ko kuma wani kila rashin samun wasu kuɗin shiga, to duk lokacin da ya kasance mutum ya samu akuya ɗaya ko biyu ya aje, to za ka ga tana iya jawo mai samun kuɗin shiga. Saboda kamar yadda muka ambata a shirinmu da ya gabata, mun yi maganar cewa kusan babu dabbar da take da saurin yaɗuwa cikin dabbobi na gida kamar ainihin ita akuya. Za ka ga cikin wata 5 tana iya haihuwa. Za ka ga dai a shekara 2 ana iya samun haihuwa abin da ya kai har uku haka. Kuma in ba haihuwar farin ba, mahi yawa za ka ga awaki sun fi haihuwar ɗiya biyu, wani lokaci har ɗiya uku. So duk lokacin da ya kasance mutum ya aje akuya ta shekara 4 zuwa 5, za ka ga abin da ya samu gwargwado mai yawa ne. So in ana maganar masu ƙaramin ƙarhi, mata haka da kuma kila ainihin tsofaffi waɗanda ba su da kila hanyar kuɗin shiga, za ka ga wannan yana ishe su ga abin da ya shafi samun kuɗaɗen, yauwa, na mu'amalar su ta yau da kullum. Sai su kuma kusan hukumomi, akwai wasu tsare-tsare waɗanda ya kasance na rage fatara ga al'umma, wanda ya kasance duk lokacin da hukumomi suka yi tsaye akan wannan ainihin wato inganta kiwon na akuya, to zai kasance, yauwa, kusan kamar yanzu mun ce kila mata su aje awaki, to wata bata da kuɗin da za ta sayi akuyan nan. To duk lokacin da kila gwamnati ta shigo da wani tsari, ko dai tallafi ko kuma rance. Rance kila wadda aka bata akuya ɗaya, kila ko a bata akuya biyu ko uku a haɗa mata da bunsuru, kila sai a ce zuwa lokaci kaza ana buƙatar ta biya da waɗannan awakin da awakinta suka haifa. To idan aka yi haka nan, za ka ga wannan abin yana zagayawa ga al'umma. Akwai kusan wata ƙasa da ta yi haka nan a shanu, ya zamanto sai a ba gida nagge guda, abin da ake nuhi su biya da abin da wannan naggen ta haifa. Wasu kuma sukan ce a biya da madara, sai ya zamanto ko da za a ɗaukan lokaci mutum ya biya wannan bashin kuma ya mallaka, kuma abin ya zagaya an tafi an ba wasu, yauwa, domin ganin cewa an rage, yauwa, domin a rage fatara a cikin al'umma.
To, masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka iyakacin abin da muke iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri. A madadin Dr. Mubarak Bello, muna godiya da duk lokacin da muka gayyato ka, kakan zo ka ba mu gudunmawa kuma ka ilmantar da mu abubuwa daban-daban da suka shahi kiwon dabbobi da lahiyarsu. A madadin Bello Mamman, ni Umar Bandi Kowa da na shirya na gabatar nake ce muku ma'assalam, mu haɗu a wani mako.
Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi. Noman gero, noman shinkafa, noman maiwa, noman dawa,